Bismillahi, alhamdulillahi, salatu wassalamu ala rasulillahi. Alhamdulillah, wannan aiki ne na fannin wato dawo da wani abu wanda ya kasance yake wani gu. To alfansu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk bayan aikin da duk bayan Allah da suke buƙatar aljani wanda baka san shi ba ya ɗauko maka wani abu daga wani waje ya kawo maka inda kake buƙata. To in Allah ya yarda, in mutum ya wannan aikin zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. A aiki ne na wato a transfer, ɗauko wani abu daga wani waje zuwa wani waje. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, aikin ba shi da wahala, amma ga wanda bawan Allah da ya kasance aikin ya shiga masa duhu, sai ya kira wannan 09019009946. A yadda ake aikin shine ana rubuta wannan hatimi da wancan sunan Allah da yake sama baki ɗaya. Bayan an rubuta, sai a rubuta sunan bawan Allah da dukiya ta kasance tasa ko kuma wani abu wanda ya kasance nashi ne a wani waje ake buƙatar a ɗauko. To cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idan aka rubuta a cikin wato wannan da'ira kun fayakunu ɗin, za a rubuta sunansa a ƙasan fayakunun nan. A saman kun ɗin can kuma za a rubuta wato sunan mahaifinsa. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alfonso da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a naɗe wannan laya. In an naɗe ta, za a ɗaura a kan carbi. Gashi nan, innama amruhu ya za ku kalli an rubuta innama iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, in dai mutum ya aikata wannan aiki zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Bayan an naɗe layar, za a yi wurdin innama amruhu, za a yi wurdinta 111. In an yi wurdinta 111, sannan sai a je ruwa. In aka je ruwa, aka samu ruwa mai tafiya, sai a wato kira sunan wannan bawan Allah. In aka kira sunan shi sau uku, sannan sai a kira ajib ya raja a ya'ilu. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai a jefa wannan laya. Alfarsu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a kalli ikon Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya dafa mana. Alfarsu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne da ɗan ƙararrawar da Kadimar Rohan. Don neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Allah ya datar da mu. Alfarsu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.